Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan karatu namu, sai a danna mana ƙararrawa. Idan kuma an riga an danna ƙararrawa, to sai a dinga danna mana like, wato ana so kenan, yadda za mu riƙa tabbatar cewar kuna jin daɗin wannan littafi da muke gabatar muku da shi. To yau za mu tashi daga inda muka tsaya. Kamar mai tsoron wayar, haka ta miƙa hannu ta sake ɗauko wayar a karo na biyu. Bugun zuciyarta na sake tsananta. Addu'a take cikin ranta, Allah ya sa idanunta gizo suke mata, Allah ya sa saƙe-saƙe ne na zuciyarta. Sai dai duka fatanta bai zama gaskiya ba, don sauran hotunan har sun buɗe kansu da kansu. Cikin rawar jiki ta fara komawa da baya, ta fara ɗaga hoton farko. Nuruddin ne shi da wata budurwa, wanda kallo ɗaya kafin ka kai ga karanta rubutun da ke ƙasan hoton sai zai gaya maka tabbas ango da amarya ne cikin yanayin hotunan nan da ake kira da pre-wedding pictures. Rubutun ne a ƙasa kamar haka: "Save the date, 22 ga watan 7 insha Allah." Wani karkarwa hannayenta suke kamar wadda aka tsoma cikin ruwan sanyi. Tana ci gaba da buɗe hotunan ba tare da ta iya tsayawa ta duba rubutun da ke ƙasan kowane hoto ba. Abin da ta iya dubawa shine lokacin da aka ɗora, 6 minutes agogo kenan, shi ya ɗora da hannunsa da kansa, tunda sanda ya sauka da sanda ya ɗora tazarar minti 1 ce. Hafsa ce ta shigo tana dariya abinta riƙe da hijabi tana ƙoƙarin sawa, da alama daga waje ta baro abin da ya bata dariya. Sam bata lura da yanayin da Inna Wuro ke ciki ba, sai da ta ji tana kiran sunanta da wata iriyar sheƙaƙƙiyar murya tana ya fito ta da hannu. Ƙarasowa ta yi tana dubanta, ba wanda ya iya magana cikinsu sai wayar da Zara ta miƙa mata cikin rawar murya tana cewa, "Duba min don Allah, daidai idanuna suke gane min?" Har ma hannu ta sa ta karɓi wayar. Hoto ɗaya tak ta kalla, sai ta koma saman ƙafafunta ta zauna, ita ma tana ci gaba da kallon hotuna cikin matuƙar mamaki da sanyin jiki. Kalamanta a sanyaye ƙwarai ta ce, "Nura ne Zahra, Nuruddin ɗinki fa." Rasa abu na gaba ɗaya kamata ta yi, sai kawai ta sa duka tafin hannunta biyu ta rufe fuskarta da su, kamar wadda ba ta da muradin ganin duk wani haske da ke cikin duniya. Tana jin kamar ana yamutsa ƙwaƙwalwarta. Daidai sanda Salma ta shigo da sauri, Hafsat ta ce, "Yauwa, zo ki gani don Allah, zo ki taya ni gani." Da hanzari Salman ta ƙaraso tana amsar wayar daga hannun Hafsat. Wani ashar Salman ta ɗura, da yake ita ɗin bata kai haƙurin Hafsat ba, ta lalubo waje ta zauna tana cewa, "Me ke shirin faruwa kenan Zahra? La, kin ga ana goge hotunan daga status, sun yi disappearing gaba ɗaya," ta faɗa tana kallon Hafsat tare da nuna mata wayar. Tabbas goge su aka yi, don ba a fi minti 10 da ɗora su ba. Ci aka ce har lokacin saukarsu ya yi, bai ci a ce lokacin saukarsu ya yi ba. Me Nuruddin ke nufi? Tambayar da ba ta da amsarta da ta cilla mata ita ta sanya ta sakin wani irin kuka mai ciwo, kukan da na ɗaga hankalinsu gaba ɗaya. Lokacin ne Yasira ita ma ta sako kai cikin yanayi na tsoro ta isa wajensu tana tambayar su abin da ke faruwa. Ba su kai ga ba ta amsa ba kira ya shigo wayar Zahra. Duk da bata duba ba ta san mai kiran. Salma ce cikin fushi ta ce, "Bari na ɗaga na ji ɗan gidan marasa mutunci me zai ce." Kai Hafsa da Yasira, wadda bata san ma ainihin me ke faruwa ba, suka ɗaga mata. Ta ɗaga wayar ta saka ta a handsfree, ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. Muryar Nuruddin.
Ta bayyana. Diya, don Allah kar ki hukunci da abin da baki sani ba ainihin menene ba. Ki ba ni dama in yi miki bayani, please. Ai kar ka damu, saƙo ne ka bayar ya kuma iske inda kake so ya iske. Meye kuma wani abin damuwa a ciki? Ka ci gaba da shagalinka kawai, amma ka sani ni dai da haƙƙin Zahara a wuyanka. Allah ya sa ya mata, ya yi mata sakayya. Ki tsaya ki ji don Allah, wace ce Hafsat? Hafsat ce ko Yusra? Ban sani ba. Ɗan gaba da renin hankali. Kar ka sake ka sake kiran wannan lambar. Ƙit daga haka ta katse wayar, wanda kafin ta kuma cewa komai wani kiran ya sake biyo baya. Haka suka sanya wayar a gaba, kowa ya rasa abin da yake damunsa. Kawai yana ta faman kira ba ƙaƙƙautawa, kamar yadda Zahra ke kuka ita ma babu ƙaƙƙautawa. Yasira ce ta karɓi wayar daga ƙarshe bayan sun zayyana mata abin da ke faruwa, ta kashe ta gaba ɗaya. Har cikin zuciyarta tana jin wani irin suya da ɓacin rai. Wannan wace iriyar yaudara ce haka kai tsaye ta rashin mutunci da cin fuska? Yana sane ma ya yi posting hotunan nan a status ɗinsa. Abin da ya fi tsaya musu a rai kenan. Su huɗun gaba ɗaya suka haɗu suna bata baki, har da Nadiya da ta shigo daga ƙarshe gami da maimaita zancen cike da mamaki, don dukkaninsu ba masu ba kusan kowa ya san da zaman Nuruddin a matsayin wanda Zahra, wato Inna Wuro, ta tsaida za ta aura. Abin ya zo masu matuƙa a bazata. Ita kaɗai ta san yanayin da ta tsinci kanta da zuciyarta a ciki, wani yanayi da tun tasowarta ba ta taɓa jin irinsa ba sai yau. Jin lamarin take kamar a mafarki. Wai ita Nuruddin wani irin abu haka ta yi masa da ta cancanci irin wannan yaudarar mai ciwo, har yana da bakin cewa ta saurare shi? Ta jima cikin wannan ruɗin. Daga ƙarshe ta ji babu abin da take da buƙata illa kaɗai cewa ta yi kukanta ita kaɗai, ko hakan zai sa ta samu gurbin da za ta zuƙi numfashi ya kai har zuciyarta da huhunta. Tana jin kamar numfashinta zai katse ne. Yanayin yadda suka shirgawa Hajja Zahra, suka shaidawa Hajja Zahra na kuka, lulluɓi da fuskarta ya sanya miƙewa da sauri cikin firgita tana tambayar, "Kai, me haka? Lafiya?" Ita kam Zahra bata iya tsayuwa ba, sai ta wuce kawai zuwa ɗaki. Waje ta laluba ta kwanta, waje ta laluba ta kwanta gami da sake rushewa da sabon kuka. Bayan minti 2 ta jiyo muryar Hajja na rafka salati da sallallami, da alama sun gama gaya mata komai, sai kawai ta ja fulo ta rufe kanta tana sake fashewa da wani irin kuka. Tana jin sanyi na ratsa gabanta, kafin ka ce meye wannan zazzaɓi ya rafke ta. To masu dakon mu ma za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi na Alƙibla wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yau aka riski wannan littafi dai, kada a manta a danna mana ƙararrawar nan, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku, ko kuma a danna mana like idan an riga an danna ƙararrawa. Wannan shi zai nuna mana lalle ana bibiyar littafinmu da muke karanto muku kuma ana jin daɗinsa. Wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.